Ok, a can ya fara ko? Alright, barka da wannan lokaci, maraba da zuwa ajinmu na Halal Online Business by Suleiman Ibrahim. Kuma Suleiman Ibrahim wani matashi ne na arewacin Najeriya wanda yake koyar da kasuwancin online da harshen Hausa baki ɗaya. So alhamdulillah, dukkan abubuwan da za mu yi su, za mu yi su ne da harshen Hausa baki ɗaya. So idan kana ji na kana sauraro na, ka rubuta wani alama da zan gane cewa kana ji na kana sauraro na. Idan kina ji na kana sauraro na, ka rubuta wani alama da zan gane cewa yes, kai ko ke kana ji na kana sauraro na baki ɗaya. Okay? Alright, so alhamdulillah, ga shi nan, ga Yasir nan, ga Abubakar ga shi nan, okay, ga Fauziya da Ahmad, so alhamdulillah, ga Jafar, so masha Allah, yes, kuna ji na kuna sauraro na. So barka da wannan lokaci, barka da zuwa ajin zamani na sarrafa wayar hannu domin samun kuɗi da ita. Domin yanda za ka dinga making aƙalla ₦50,000 zuwa 100,000 duk sati ta hanyar amfani da wannan wayar taka da kake sauraro na. Haka zalika, ko da baka taɓa yin komai online ba, za ka dinga samun irin wa'innan kuɗaɗen da wayar hannunka baki ɗaya. Saboda a nan muna koyar da halal online business ne, shi kuma halal online business zai koya ma yanda za ka dinga kasuwancin online kana samun kuɗi a ciki. Saboda mene ne? Mu ne za mu koya ma, ni ne zan koya ma dukkan abin da ya kamata a ce ka sani a wannan kasuwancin, kai kuma za ka yi aiki da abin da na koya ma ne domin samun kuɗi a cikinsa. Kuma halal online business mun jima muna yin sa tun shekara da shekaru, amma na tabbata wasu daga cikin ku wannan shi ne lokacin ku na farko na gani na a cikin wannan kasuwancin, a cikin wannan lokacin, a cikin wannan shekarar tamu ta 2026. A wannan kasuwancin namu na halal, muna yin kasuwanci ne domin tabbatar da cewa mutanen mu na arewacin Najeriya ba a bar su a baya ba gurin samun kuɗi da wayar hannunsu baki ɗaya. Kuma alhamdulillah, ni Suleiman Ibrahim na jima cikin godiyar Ubangiji, domin dukkan abubuwan da muke buƙata Ubangiji ya riga da ya mana su, a don haka muna gode masa, sannan muna sa rai zai ƙara ninka mana su baki ɗaya. Wannan shi ne official portrait ɗina, shi ne official hotona baki ɗaya. To bana so kai ko ke ko wani wanda ke kusa da kai ko sauransu baki ɗaya ya yi tunanin cewa ni Suleiman Ibrahim na zo in koya ma wani kasuwanci ne wanda ban iya ba, bana samun kuɗi a cikinsa ko labari ne. Kasuwanci ne wanda ni na jima ina yin sa, na jima ina samun alkhairi a cikinsa, sannan ɗalibai na su ma sun jima suna samun kuɗi a cikinsa. Wanda a cikin wannan kasuwancin so far a daidai wannan lokacin na yi making over 18.5 million naira a cikin wannan shekarar tamu ta 2026. Kuma kasuwanci ne wanda da irin wannan wayar taka nake amfani da, sai dai ni bambanci na da kai shi ne na jima shekara da shekaru ina yin sa, na san cikinsa, na san wajensa, na san daɗinsa, na san rashin daɗinsa. Saboda mun jima muna yi, mun jima muna nuna wa al'umma, mun jima muna samun kuɗi cikinsa baki ɗaya. Wannan ni ne tun kafin na fara kasuwancin online, lokacin da ina jami'ar kimiyya da fasaha, tun ina aji biyu na fara kasuwancin online baki ɗaya. Wanda alhamdulillah, ga lokacin da ake gwabzawa, ga lokacin kuma da rayuwa ta fara daɗi. So a dukkan abubuwan da ake buƙata a rayuwa ana buƙatar transformation na cigaba, amma cigaban ya zamanto cewa ba wai iya kai naka ba, har da wa'inda kake tare da su, har da wa'inda ya kasan cewa za ka taimake su baki ɗaya. Akan cewa mutane da dama na samun kuɗi amma suna ɓoyewa, saboda an ce ɓoye kuɗi ko wani abu abu ne mai kyau. Yes, ɓoye samu ba wani abu ba ne, amma ilimin da kake samu ba laifi ba ne dan ka taimaki abokinka, ɗan uwanka ko wani wanda baka sani ba domin shi ma ya samu. Domin a rayuwa rabonka ne kaɗai za ka samu. Akwai abokanai irin naku, za ka ga suna samun kuɗi a online amma ba sa taɓa nuna muku. Ni na rasa meye wannan abun da mutum zai ce kana samun kuɗi a online, kana da wani skills da kake samun kuɗi a online amma ba za ka iya koya ma wani ba. Za ka iya yi. To a nan wannan ajin namu a daidai wannan lokacin akwai gargaɗi, akwai jan hankali, akwai warning. Wannan ajin namu na masu burin canza rayuwarsu ne har abada ta hanyar amfani da wayar hannunsu baki ɗaya. Wannan class namu ba na rago ba ne mai neman hanyar gaggawa, ko kuma na ce ‘yan cash out platform, wanda za a zo a ce ya ɗau ₦5,000 ya bayar za a ba shi 500,000. So yawanci nakan ji ma ni idan mutum wai ya ce ai ya biya 5,000 za a ba shi 500,000, sannan aka ce ya ƙara tura 20,000, zan ce kai ne ɓarawo. Ina ka taɓa ganin an ce ka ba da 5,000 za a baka 500,000? Saboda kawai son banza, saboda kawai an ce ma online ne sai ka ce kuɗin banza ne, kyauta ake samu? A ina? Wa ya gaya ma? Dukkan abubuwa da ake a online na jima ina faɗa abubuwa ne guda uku, kuma idan ka wuce wa'innan abubuwan guda uku ka riga da ka faɗa hannun ‘yan sari. Ko dai ya zamanto cewa kana siyan dala, Ka ci riba ko ka faɗi, ko dai ya zamanto cewa kana yi wa kamfani aiki suna biyan ka duk sati ko duk wata, ko kuma ya zamanto cewa kana yin halal online business ɗin nan. So a cikin waƴannan abubuwan, Allah ya sa a daidai wannan lokacin gashi ka haɗu da Suleiman Ibrahim, mai Halal Online Business Company ɗin ma baki ɗaya. So abin da kake buƙata shine ka maida hankali, ka fahimci abubuwan da zan koya ma, da zan nuna ma a daidai wannan lokacin. Sannan wannan ajin namu ba na referral ba ne, wanda za a ce ka tura link da girman ka, kai ta tura wa mutane link, wanda kai ka san da cewa idan an riƙe ka, an kama ka, kai a karan kanka baka san ma daga ina aka samo link ɗin ba. Ai ana samu, ai sabon platform. An ci ka sa ka jawo mutane sun shiga abu, kai ma daga baya an gudu da kai da su, kai abin kunya a unguwa. So ku daina shiga irin wa'innan abubuwan, ku maida hankali, domin ni wannan ajin namu ba na irin wa'innan halayyar ba ne. Online skills ne nake koyarwa na duk wanda yake da burin canza rayuwarsa. Abu ne wanda nake yi, ɗalibai na suke yi, nake nuna musu, nake gyara musu, suke yi, suke samu a ciki. Idan ka maida hankali, ka fahimta, ka saurara, zaka iya, kuma komai da Hausa ake yin sa. So wannan ajin namu, idan ka san da cewa ba za ka iya tsayawa na aƙalla minti 20 ko 30 ma ba, so wannan ajin ba naka ba ne, za ka iya tafiya. Amma wannan ajin namu na masu burin canza rayuwarsu ne, na masu burin tabbatar da cewa sun fara samun kuɗi da wayar hannunsu baki ɗaya. Wannan ajin namu na su waye? Ma'aikatan gwamnati, ɗalibai, mata, iyaye, NYSC corpers, matasa, dattijai, kowa zai iya yin wannan kasuwancin, kai har da zawarawa. Duk wanda ke da burin canza rayuwarsa baki ɗaya yana da mene ne, zai iya yin wannan kasuwancin. Domin shi wannan kasuwanci ne wanda baya hana ka aikinka, karatunka, kula da iyalanki da sauran hidimominka na rayuwa. Saboda kai ne zaka zaɓi a lokacin da zaka dinga yin shi ne based on your own convenience time. Maybe baka samun lokaci sai weekend, maybe baka samun lokaci ba kullum ba, duk lokacin da kake so zaka dinga yin kasuwancinka na online baki ɗaya. To wannan shi ne. To kuma kamar yadda nake faɗa, an riga da an wuce lokacin da wai kai ko ke ko wani zai ce ma ba a samun kuɗi online. Let's be honest, wannan tunanin mutanen da ne ko kuma tunanin mutanen ƙauyenku. Domin a halin da ake ciki akwai ayyuka da kasuwanci daban-daban wanda kai ko ke zaka iya yi. Amma abin tambayar a nan shi ne, shin wai kai nawa kake samu da wayar hannunka? Shin daga safiya zuwa dare aƙalla minti nawa ko awa nawa kake samu online? So wannan shi ne. So wannan a lokacin da kake ɓatawa online shi ne nake so ka dinga amfani da kana yin kasuwancin online domin samun kuɗi da wayar hannunka baki ɗaya. To alƙawari na a nan shi ne, na farko zan yi bayani dalla-dalla, na biyu zan yi bayani filla-filla ta yanda kai ko ɗan firamare ne kai, in dai har kana da wayar hannu za ka fahimci hanyoyin da ya kamata a ce ka bi akan samun 50,000 zuwa 100,000 duk sati ta hanyar amfani da wayar hannunka. Alƙawari na biyu shi ne za mu ba da kyauta wanda ta fi ƙarfin ₦100,000 zuwa ga mutane 10 kaɗai. Kamar yadda na faɗa, mutum 10 kaɗai zan ɗauka na ba ma wannan kyautar. Sannan wannan kyautar zan faɗe ta ne a ƙarshen wannan ajin namu baki ɗaya. Na tabbata zuwa wannan lokacin za ka ce wai wane ne wannan gayen? Sunana Suleiman Ibrahim, wanda kowa ya fi sani a matsayina na Digital Big Khalil, ko kuma ka kira ni digital marketer. Ni tsohon shugaban ɗalibai ne daga Jami'ar Kimiyya da Fasaha da ke garin Wudil, sannan kuma tsohon shugaban ɗalibai ne na Kaduna na ƙasa da ƙasa baki ɗaya, wanda na koyar da mutane sama da guda 1000 wannan kasuwancin da harshen Turanci. Amma yanzu na dawo koyar da wannan kasuwancin da harshen Hausa. Saboda mene ne? Za ka ga yawanci dukkan wanda ake cuta a online, za ka ga yawanci mutanen mu ne na arewa. To sai nake ganin cewa mu da Allah ya sa muna da ilimin online, halal online business, abun online skills, me zai sa ba za mu zo mu koyar da shi da harshen Hausa ba domin mutanen mu su dinga amfana? Sannan shi ne sai na dawo sai na yi creating Student Enterprises domin tabbatar da cewa ɗaliban mu an taimake su baki ɗaya. Wannan shi ne. Mun jima muna haɗa abubuwa domin taimakon ɗalibai da sauransu, matasa da sauransu baki ɗaya. Yanzu imagine a ce kai ko ke ka yi receiving ₦500,000 saboda ka halarci wannan ajin namu, saboda ka halarci Halal Online Business by Suleiman Ibrahim. Ina so ka rubuta min a comment section, shin me za ka yi da wannan ₦500,000 ɗin? Ina ƙara maimaitawa, let's say yanzu kai ka yi receiving ₦500,000 ta hanyar amfani da wayar hannunka, ta hanyar halartar wannan Halal Online Business namu, shin me za ka yi da wannan 500,000 ɗin? So ga wani ya ce zan sai, okay, zai sai mashin, zan canza waya, zan biya kuɗin makaranta, zan yi anko, zan ƙara jari. So kamar yadda kake gani, su buƙatu na kuɗi nawa daban, naka daban, naki daban. Buƙatun kuɗi na mahaifiyarka daban, na mahaifinka daban, na wanka da ƙaninka daban baki ɗaya. Saboda mene ne? Kowa na da buƙatar kuɗi, sannan kowa na da buƙatar da yake so ya yi da kuɗi.
So abin da duka muke da shi iri ɗaya shine ina buƙatar kuɗi. To kana buƙatar kuɗi, wanne abu kake yi domin samun kuɗi? Da fatan I'm making sense. Saboda buƙatan kuɗinka ba za su taɓa ƙarewa ba. To amma me kake yi domin samun kuɗin? Wanne skills ko sana'a kake da shi domin samun kuɗi? Wannan shine abubuwan da ya kamata a ce mutane suna maida hankali a kai. Domin dukkan yanda kake cewa kana da buƙatar kuɗi amma kana zaune baka da sana'a, baka da aiki, ba a magana, an barka a baya. Saboda a halin da ake ciki fa a ƙasar nan, certificate is for the poor people. Wa ke maganar certificate? Magana ake ta skills, wane skill kake da shi, wane sana'a ko aiki kake da shi. So wannan skills ɗin ko aikin da kake da shi, ta shi ne za ka dinga samun kuɗi a cikinsa. So insha Allahu a daidai wannan lokacin, officially kai a cikin ranka ka sa cewa ka riga da ka samu skills ɗaya wanda zai dinga baka kuɗi duk sati ta hanyar amfani da wayar hannunka baki ɗaya. Kuma kamar yadda na faɗa, shi wannan kasuwanci ne wanda an jima ana biyan mu tun shekara da shekaru, tun muna ‘yan jami'a, ballantana yanzu mun gama jami'a. Za a baka 50,000, 60,000, 80,000 duka sati. To wa'innan su ne abubuwan da mu muka jima muna yi muna samun kuɗi a ciki. To muna ta ƙara nuna wa mutanenmu domin su fito su fahimta su gane, saboda akwai alkhairai a cikin wa'innan kasuwancin baki ɗaya. Wanda a nan ni da mai girma gwamnan jihar Kaduna ne, Excellency Senator Uba Sani, a lokacin da muka yi creating na Student Security Summit domin tabbatar da cewa an ɗalibanmu da ke campus an musu awareness da sauransu baki ɗaya. Nan kuma ni da mai girma a His Royal Highness Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli, the Emir of Zazzau, inda muka yi presenting action plan domin taimakawa ɗalibai da kuma student enterprises baki ɗaya. Wanda har ɗaliban ma mun taya su a ranar murnar zagayowar ɗalibai ta duniya baki ɗaya. Mun tabbatar da cewa mun ba su kyaututtuka da abubuwa da dama wanda za su taimake su a rayuwa. Da alhamdulillah har mun gama karatu, har mun gama jami'a, kuma yanzu har ma mun gama service baki ɗaya. So dukkan abubuwan da muke mu a rayuwa a kowane lokaci, mukan tabbatar da cewa duk level ɗin da muka je mun yi contributing, no matter how little it is. Mun ba da wani impact a rayuwa. Wanda alhamdulillah ga shi yanzu mun zo online space. Muna so ya zamanto cewa kun rage kallon ‘yan matan TikTok ɗin nan, kun maida hankali akan abubuwan da za su taimake ku, kun maida kowa ya rayuwar nan fa ko social media daban fa, rayuwar zahiri daban fa. So dole mutum ya tsaya ya dage ya gane cewa media daban, rayuwar zahiri daban. So da median ta zo, wane abu za ka yi da ita domin taimakon rayuwarka? Wannan shi ne abin da mu muke so a daidai wannan lokacin. Saboda babu lokaci, shekara ta zamanto kamar wata 6 yanzu. So a nan ga shi an bani award of excellence a Lagos, inda muka yi translating Nigerian constitution into Hausa, Yoruba and Igbo baki ɗaya a ƙasa baki ɗaya. To wannan shi ne. Na tabbata zuwa yanzu za ka iya cewa shin wai me yasa Suleiman Ibrahim yake wannan aikin? Ina yin wannan ajin ne saboda mutanenmu na arewa. Kaso 60 zuwa 70 na waɗanda ake yaudara a kasuwancin online mutanenmu ne na arewa. Sannan in fact ma mutanenmu na arewa akwai wanda su har yanzu ba su yarda da online ba. Gani suke ai saboda online ne cuta kawai ake, kuɗin banza ne daga sama ake samu ko haram ne. Ina, an wuce wannan lokacin. So nake ya zamanto cewa mutanenmu na arewa sun fara samun kuɗi a online. So nake ya zamanto cewa mutanenmu na arewa sun iya gujewa ‘yan zamba cikin aminci. Kada ka bari wani ya ce ka tura mai 5,000 ya baka 500,000. Ba a samun kuɗi a online ba tare da online skills ba. Dole sai kana da wani skills ko aiki ko kasuwanci da za ka iya yi baki ɗaya. So wannan shi ne. Abu na gaba, domin taimakawa kanka, ahalinka, iyayenka da karatunka baki ɗaya. Akwai buƙatu na kuɗi, sannan kuma babu kuɗin, sannan babu hanyoyinsu. Amma da kasuwancin online za ka dinga saida kayayyaki zuwa ga wanda baka san shi ba, ba garinku ɗaya ba, ba ƙauyenku ɗaya ba, saboda online ne. Abu na gaba, saboda rashin aikin yi ga matasa. Ni matashi ne, amma ina so ya zamanto cewa kafin, me ake cewa ne, tsufa ko kuma shekaru su cin mun, na tabbatar da cewa na yi contributing to the impact of our youth a rayuwa. Saboda mene ne? Ga mutane sun gama karatu, ba su da skills, ba su da aiki, ba su da jali, abubuwa da dama. Abu na gaba kuma, saboda halal online business. Mutanenmu na Hausa suna so su fara samun kuɗi a online, amma sai suke faɗawa hanyar haram, hanyar caca, mutum sporty, hanyar kaza, abun babu daɗi. Bayan ga halal online business wanda za ka yi shi, kasuwanci ne wanda ya zo da cigaba, za ka dinga yi domin samun kuɗi. So ya kamata a ce kowa ya maida hankali domin tabbatar da cewa ya koya halal online business. Abin tambayar a nan shi ne, shin wai kai kana so ka fara samun kuɗi da wayar hannunka? Na tabbata kana so, shi yasa har kake sauraro na a daidai wannan lokacin. Halal online business ɗinmu ba ka buƙatar shago, kaya ko delivering ko referral. Dukkan abin da kake buƙata a wannan kasuwancin mu ne za mu koya ma shi Mu ne za mu nuna ma shi. To a daidai wannan lokacin zan ma bayani akan wane kasuwanci ne wannan, ya muke yi, me muke saidawa, sannan ta ina ake biyan mu baki ɗaya. Na tabbata ka taɓa jin wannan kasuwancin amma kaman baka taɓa yi ba. To ko ka taɓa yi ko baka taɓa yi ba, daidai wannan lokacin ni Suleiman Ibrahim zan koya ma shi. Shin meye wannan kasuwancin? Sunansa affiliate marketing. Shin mene ne affiliate marketing? Affiliate marketing wani kasuwanci ne wanda yake buƙatan ka saida kaya, wanda dukkan kayan da ka saida za a biya ka rabin kuɗinsa. Misali, idan ka saida kayan ₦100,000 za a baka la'adan ₦50,000. Idan ka saida kayan 200,000 za a baka la'adan ₦100,000. Idan ka saida kayan 20,000 za a baka la'adan ₦10,000. Wato dukkan abin da ka saida guda ɗaya za a biya ka rabin kuɗinsa. Wannan shi ne abin da ake a wannan kasuwancin. Sannan an riga da an wuce lokacin da zaka ce wai sai ka tafi kasuwa ko yawo neman customer. Dukkan abin da kake yi a kasuwancin affiliate marketing da wayar hannunka za ka yi shi. Kayan customer da kai kowa yana online. Sannan za a dinga tura ma kuɗinka zuwa account ɗinka, kuma account ɗin da kake so, ko First Bank ne ko Opay ne ko Moniepoint, duk wanda kake so nan za a dinga biyan ka baki ɗaya. Shin meye wannan kasuwancin? Kasuwanci ne wanda za ka saida kaya, wane ga kaya mun baka ka saida akan ₦50,000. Ka saida mana shi akan 50,000, mun biya ka la'adan 25,000. Wannan ne ta sa ɗalibanmu suke samun kuɗi aƙalla ₦50,000 zuwa 100,000 duk sati. Kana mamaki ne? Tsaya, kai ne aka baka kayan ₦30,000, sai aka ce ka saida akan ₦30,000 duk guda ɗaya, sai ka saida wa mutane huɗu, duk mutum ɗaya an ce za a baka la'adan ₦15,000. 15,000 sau huɗu, 60,000. Very simple. Da wannan wayar taka, da wannan WhatsApp ɗin da kake ta chatting, kake ta bin ‘yan mata ba sa wannan, haba. Dole ya kamata mutane su tsaya su maida hankali su koyi online skills domin samun kuɗi. Wannan dole ne, saboda kullum kana sa data kana ɓata lokacinka, ba ma abin ban haushi irin lokaci. Saboda kuɗi in ka sa data ai kuɗi ne, za ka iya ƙara samun wasu, amma lokacin fa yau ta tafi ba za ta taɓa dawowa ba. So dukkan wanda yake sauraro na a cikin Halal Online Business ɗin nan ya samu dama da dama domin tabbatar da cewa kai ma ka fara samun kuɗi. Yanzu kaman kai mai kaya, kamfani shi ne vendor, kai kuma kai ne affiliate, customer shi ne buyer. Mai kaya ya ɗau kaya ya baka, kai kuma ka saida wa customer, shikenan an biya mai kaya, an biya ka. Very simple, customer kuma ya samu abin da yake so. To wannan shi ne abubuwan da muke. Na tabbata a daidai wannan lokacin za ka ce, to ai kasuwanci Suleiman Ibrahim yake cewa ana yi. To kasuwanci za a dinga biya na rabin kuɗin abin da na saida. Shin me zan saida, Suleiman? Abubuwan da za ka saida sunansu digital product. Kayayyaki ne wanda suke zuwa a matsayin online courses, software, ebooks ko kuma digital skills. Kayayyaki ne wanda suke koya ma sana'a, aiki, ƙirƙira da sauransu. Bara na ma misali, kamar a shekarun baya za ka ga cewa akan kai yayyenmu ko iyayenmu ko magabatanmu gurin koyon sana'a dogaro da kai. Za a koya musu graphic design, web design, turaren wuta, perfume making, soap making, dukka dai sana'o'in da ake koyarwa gurin skill center ɗin nan. Za ka ga sai ka sai form, ka biya kuɗin rijista, ka yi wata 2 ko 3 kana zuwa gurin koyon wannan sana'a. So sai ya zamanto cewa masu wannan sana'a, saboda ci gaban da aka samu na technology, sai suka yi converting wannan koyar da ilimin sana'an nan into online courses. Wanda kai baka buƙatar sai ka je ka sai form ka a'a, daga duk inda kake za a koya ma wannan sana'a. Let's say kamar yanzu sai a ce akwai center koyar da sana'a dogaro da kai a Dala Gwammaja. Okay, sai ya zamanto cewa dukkan wanda yake so ya koyi wata sana'a a nan Kano sai ya tafi Dala, sai ya je Gwammaja, ko daga Kaduna sai ka je Gwammaja koyon wannan sana'a? A'a, sai aka yi online courses, daga ina kake, daga duk inda kake, kana Wudil ne, kana Sumaila ne, kana Kaba ne, kana Gwarzo ne, za ka koyi wannan sana'a. Kana Bauchi ne, za ka koyi wannan sana'ar ta ‘yan Gwammaja, kana duka za a koya ma wannan sana'a. Sai ya zamanto cewa an samu ci gaban technology, duk abin da kake son koya na sana'a, na skills, daga duk inda kake za a koya ma shi baki ɗaya. Hakan ta sa za ka ga cewa yanzu gurin koyon wannan sana'a yawanci ba sa functioning. Ba wai ba sa functioning ba ne, suna yi, amma they make sense online. They make sense online. They teach wannan skills ɗin online. So wannan shi ne irin abubuwan da ake samu gaba ɗaya. Kai kawai za ka dinga saidawa ne ana biyan ka. Sannan kuma mu Halal Online Business mu za mu koya ma hanyoyin da za ka dinga bi kana saidawa. Saboda mene ne? Saboda ai baka taɓa saida komai online ba, baka iya online business ba. So mu da muke yi, mu da muke samun kuɗi a ciki, mu da muke koya wa ɗalibai suke yin abin da muka koya musu suke samun kuɗi a ciki, kai ma ke ma mu ne za mu koya ma da za ka dinga yi. To wannan shi ne. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, Kayayyakin da muke da su sun fi guda 200. Kai ne zaka zaɓi kayan da kake so ka dinga saidawa. Sannan dukkan kayan da ka saida guda ɗaya, za a dinga biyan ka la'ada. Yanzu kaman kai, za ka ga cewa akwai abokananka wanda zaka ga ba su da shago, amma zaka ga suna saida hula. Hula ce an saida ma ita ₦30,000. Ka tura, ka ga hula abokinka ya posting ₦30,000. Da ya kai posting sai ya ce ma 30,000, sai ka tura mai 30,000. Sai ya tashi sai ya tura wa mai shagon 25,000, saboda mai shagon a 25,000 ya bashi. Sannan mai shagon sai ya sa hular nan a cikin leda, aka packaging, aka turo number ka, aka ce, "Hello wane, ga saƙonka, za ka biya 2,000 kuɗin mai mota." To shikenan, yes, na sai hula. Abokinka ya samu ₦5,000 kuma ya ci ribarsa. Alhamdulillah. Amma saboda menene? Ka san da cewa yes, wannan abokin naka is a sure plug for you. That's it. Kuma wannan abokin naka shi ma ya kasuwancin affiliate marketing. Haka zaka ga ƙawayenki suna saida atamfa, kayan kicin, ka san ba su da shagon. Amma in ka siya za a kawo ma. Me yasa? Saboda an riga da an zo wani ci gaban da a kasuwanci ba dole sai kana da kayan ba, za ka iya affiliate marketing ɗin kayayyakin, sannan ka dinga samun kuɗi. Sai dai mu bambancin mu da su, kayayyakin mu ana biyan mu rabin kuɗin abin da ka saida ne. Yanzu da a ce mu muka saida wannan hula akan 30,000, 15,000 za a biya mu, ba 5,000 ba. So shi haka mu duk sati muke samun 50,000 zuwa 100,000. Za ka ga cewa, me yasa za ka ga cewa yanzu kowa yana tallan kayayyakinsa a WhatsApp? Yanzu imagine a ce kai ka kai shekara kana amfani da WhatsApp amma baka taɓa samun 500,000 ko miliyan 1 da shi ba. Kana me? Bayan kana ganin manyan masu shaguna, manyan kamfanonuwa suna tallata kayansu a WhatsApp da ko'ina. Sannan ɗan Lami, kai kana zaune. So I don't want to go deep, saboda akwai wasu abubuwan da da a ce zan faɗi abubuwan da mutanen mu suke yi, ku kanku za ku sha mamaki. Kuma na san kuma kuna irin su. Ba na ce ni ma bana yi ba ne fa, ni ma ɗan adam ne. Amma dai ni na riga da na wuce wannan level ɗin. Shi yasa nake faɗakarwa akai baki ɗaya. So wannan shine abin da muke a kasuwancin mu na affiliate marketing. Za mu ɗau kayan mu baka, ga price ɗin shi, account ɗinka da sunanka da email address da kayayyakin naka baki ɗaya. Sannan kuma duk kayan da ka saida, za mu biya ka rabin kuɗin abin da ka saida baki ɗaya. Kuma dukkan abin da ka saida mana guda ɗaya, za mu biya ka rabin kuɗin sa ne. Sannan mu ne za mu koya ma hanyoyin da za ka dinga bi kana saida su baki ɗaya. Nakan sani cewa akwai wanda za ka cewa, to ai ni ban da customer, ni a ƙauye nake, ni a karkara. A ina? A online? Kai da zaka saida ma wanda ba ɗan ƙauyen ku ba, ba ɗan garin ku ba, ɗan jihar ku ba. Yes, kasuwancin online. Kamar kai yanzu, hanyar da ake bi ake saida wayannan kayayyakin: sales by content, sales by WhatsApp, sales by paying advert. Kamar kai yanzu za ka ga cewa akwai kamfanin da za ka ga cewa kullum kana buɗe waya za ka dinga ganin tallan su. Shin kana following nasu? Ba ka following nasu. Shin suna following naka? Ba sa following naka. Saboda me yasa? Amma saboda online ne, sun ba da talla, customer ne za ka dinga musu. Mutane nawa kake ganin tallan su a online ka danna ka bi su? So kai ma za a koya maka yadda za ka dinga ba da wannan tallan, sai dai customer ne zai dinga biyo ka. That's the simple of digital marketing. Wannan shine abubuwan da muke a nan. To hanyoyin da za a baka wa'innan kayayyakin, akwai Sales Rocket, akwai Selar da sauransu. Amma mu mun fi amfani da Selar, saboda Selar ne suke biya duk bayan awa 24. Yanzu a daidai wannan daren ka saida kaya akan ₦30,000, za a baka ladar 15,000. Gobe da safe an tura ma kuɗinka zuwa asusun banki. Very simple, very sharp, Alhaji. So wannan shine abubuwan da muke baki ɗaya. Na tabbata zuwa wannan lokacin zaka ce, Suleiman Ibrahim, ina so na fara kasuwancin halal online business. Domin fara kasuwancin halal online business, kana buƙatar abu guda uku. Na farko, wayar hannunka. Na biyu, data. Alhamdulillah, kana da abubuwa guda biyu, ga waya, ga data, kana kallo na. Na uku, kana buƙatar MAP, map kake buƙata, shi kaɗai kake buƙata domin fara samun kuɗi a wannan kasuwancin. Shin menene wannan Maestro Affiliate Program ɗin? Maestro Affiliate Program wani program ne wanda zai koya ma dukkan abin da kake so ka sani akan wannan kasuwancin na affiliate marketing. Zai koya ma mindset mastery tun daga fixed da growth mindset baki ɗaya, wato mindset shifting baki ɗaya. Za a ƙara ma cikakken bayani akan kasuwancin affiliate marketing, ko a Hausa ko a Turanci. Kai ne zaka zaɓa. Sannan za a baka kayan, za ka ga cewa irin kayan da kai zaka saida ɗan Bauchi ba shi ba ne Bakano zai saida, irin kayan da ɗan Kano zai saida ba shi ba ne ɗan Kaduna zai saida. Kowa da irin kayayyakin da zai dinga saidawa. Amma online ne, duk wanda ka zaɓa zaka iya saida su baki ɗaya. Amma mu ne za mu koya ma yanda zaka dinga saida su. Sannan za a koya ma audience building, Canva design, WhatsApp marketing. Kamar yadda nake faɗa, nakan yi mamaki idan mutum ka ga ya kai shekara yana amfani da WhatsApp amma bai taɓa samun 500,000 a ciki ba. Me yasa? WhatsApp kowa da kowa yana yi. Ba ka ganin cewa yanzu bayan masu saida kayayyaki a WhatsApp, ko a makaranta za ka ga cewa duk saƙon da ake turawa ta WhatsApp ne?
Za a yi lectures, an ɗaga lectures, za a yi test, za a yi kaza, za a yi field trip, duka ta WhatsApp. Saboda me yasa? Saboda WhatsApp ne kaɗai social media da talaka na yi, mai kuɗi na yi, sarki na yi, bawa na yi, gwamna na yi, sanata na yi, kowa yana ciki, kai su data boys na yi, kowa yana ciki. So wannan shine abin da ya kamata a ce kai ma a karan kanka, ba wai a ce kana ɓata lokaci a WhatsApp ɗinka ba. Akwai sales by WhatsApp story, sales by WhatsApp broadcast, sales by WhatsApp community, za ka dinga making kuɗi. You just be pressing your phone and be making money. Za a koya ma landing page, Facebook advert, TikTok, Instagram advert, duka za a koya ma. Sannan za a koya abubuwan da shi wannan map ɗin zai koya ma ya kai ₦200,000 darajar shi. Amma menene? Abu ne wanda mu mun jima muna yi, muna samun kuɗi a ciki. Wanda yanzu a menene, I made over 18.5 million naira in 2026. Sannan ba wai iya ni ba, ɗalibai na da sauran wanda suke kasuwancin suna samun kuɗi a ciki. Ga Aliyu, ga Ashiru, ga Ismail, ga Abubakar, everybody is making money. Then why kai kana ɓata lokacin ka, datar ka da kuɗi, sannan kuma kana da buƙatar kuɗi? Is very wrong. Wannan shine. To kuma alhamdulillah na yi camp ɗina a Taraba State, Sibbi camp, wanda har na yi na gama. Da kuma ko da na yi service ɗina, I was a CDS president, financial inclusion. Kamar yadda nake faɗa, a duk inda muka je mu a rayuwa, mukan tabbatar da cewa mun yi making a very smooth impact, no matter how little it is. Okay, domin menene? A rayuwa duk abin da zaka yi, ka tabbatar da cewa ka taimaki na ƙasa da kai, ko da yaya yake, ka yi da kyakkyawan niyya, zai dawo ma a lokacin da baka tunani. Wanda har na yi POP na tun a 2025. Alhamdulillah, duk inda muka je muna yin gwagwarmayar rayuwa ne, muna tabbatar da cewa mun yi iya namu domin jajircewa. Kamar yanzu nakan faɗa, rayuwa daidai da zamani, an riga da an wuce lokacin da zaka ce ba a samun kuɗi online. Wannan shine kawai abin da kake buƙata, shine ka samu right channel wanda zai nuna ma, wanda zai riƙe. Da dama akan zo a fara nuna muku kasuwancin online, sai ka ga cewa an fara nuna wa mutum, saboda mutum na tambaya da yawa, an ƙyale shi, an yadda shi. Amma a halal online business, a kowane lokaci zaka iya kira, zaka iya magana, domin akwai groups ɗinmu wanda a buɗe suke, zaka yi tambaya a ƙara nuna ma. Saboda menene? Dukkan abin da zaka yi a rayuwa, fahimta na daban, fahimtar ka daban, fahimtar ki daban. Abin da ke zaki fahimta yanzu zai ɗaukan ma zuwa safiya kafin ni da kai mu fahimta. Abin da zaka fahimta yanzu zai ɗaukan mu zuwa kwana ɗaya ko kwana 2 kafin ni na fahimta. To amma abin da yake buƙata shine a wa'innan abubuwan jajircewar wanda zai nuna ma, jajircewar wanda zai riƙe ma hannu: wane, ban gane kaza ba, oh sorry, guri kaza kaza zaka yi, saboda kaza ne ya kamata. That's the simplicity of this halal online business. Saboda abu ne wanda za a koya ma da harshen ka, abu ne wanda za a ma shi bidiyo kana gani, yi kaza, yi kaza, kar kai kaza, kaza za ka yi. Wane, na yi kaza ya nuna kaza za ka yi. That's abubuwan da muke a kasuwancin mu na halal online business. Shin wai wannan MEP ɗin da ake maganar ₦200,000, shin nawa yake? An yi MEP ne domin mutanen mu na arewa, sannan an sauƙaƙa musu domin su ma su fara samun kuɗi da wayar hannunsu. Amma fa MEP ɗin nan ba kyauta ba ne, domin MEP bai kai ₦100,000 ba, bai kai ₦50,000 ba, hasali MEP ₦30,000 ne kacal. Wato duk wanda ke da buƙatar fara kasuwancin online ɗin nan zai biya ₦30,000. Amma kamar yadda na faɗa, zan ɗau mutum 10 na ba su kyauta domin su samu su fara wannan kasuwancin, su fara samun kuɗi da wayar hannunsu baki ɗaya. Shin wa'innan mutane 10 kyauta za su yi yaya? Kafin mu je kyautar mu, ina so kowa ya sani, domin fara wannan kasuwancin kana buƙatar wayar hannunka da internet ɗinka da kuma 30,000, amma za a ba da kyauta zuwa ga mutum 10. Ina so kai tunani, a wannan zamanin da muke ciki, a wannan shekarar na tenuwar Mr. President Asiwaju, shin wane irin kasuwanci za ka iya farawa da ₦20,000 ka dinga making 50,000 ko 100,000 duk sati? Let's say POS. I'm sorry if kana doing POS. So let's say POS business. Kafin ka fara POS, kana buƙatar ka je ka karɓo mashin ko na Moniepoint ko na Opay. Sannan kana buƙatar maybe ka kama shago ka ɗan yi demarcating. A'a, shago it will cost you much. Kana buƙatar ka kama lema da tebur duka ɗan fara yi for a beginner. Yes. So amma shin kana buƙatar how many amount of transaction ne da za ka dinga samun ribar 50,000 duk sati? Na san dai ana bin charges ɗin 200, 300, 400, 500. But for you to make 50K ko wani abu, it will take you long. So duk abin da kake, ka fara da wanda kake da shi, a hankali za ka kai wani mataki na gaba. Yanzu let's take POS ba zai ba ko? So let's take Napep. Napep is over 3 million ai. Yes.
To in bata kai 3 million ba, na san is over 2 point something dai million NAPEP. So Uber shi ma ba zai ba. So duk abin da kake a online, shi online amfaninsa zai baka dama ka fara wani kasuwanci wanda zai baka jali na irin kasuwanci da sana'ar da kake so ka je ka dinga yi a zahiri. Kaga kana da online skills, sannan kuma kana da physical skills na business gabaki ɗaya. So dukkan yanda rayuwa ta canza, a online ɗin ne, a zahirin ne, zaka iya samun kuɗi a cikinsa. Amma yanzu a wannan kasuwancin namu, wallahi we have lecturers wanda they are doing this business and they are suna yin shi ne on a weekly basis. Lecturers wanda na san they are majority of them, they are older than you, they are almost 40 plus, suna kasuwancin digital marketing, suna making sales, suna making kuɗin su. Saboda yana baka dama ya zamanto cewa kana samun kuɗi extra, saboda albashi ba zai riƙe ka ba, an riga da an wuce lokacin albashi. Albashi ba zai riƙe ka ba, saboda albashi ba zai baka irin kuɗin da kake so saboda ɗawainiyar da ke kanka. So wannan shine. To amma kamar yadda na faɗa, alƙawari cikawa, kyauta na zuwa ga mutane 10. Wa'innan mutane 10n ba wai za su biya ₦30,000 ba ne, ba 20,000 ba, za su biya ₦15,000 ne kaɗai domin fara wannan kasuwancin. Kuma mutum 10 kaɗai za mu ɗauka domin su fara wannan kasuwancin kaɗai. Yes, sannan duk wanda ya biya ₦15,000 ɗin nan ya riga da ya gama biyan wani kuɗi. Ba za a ƙara cewa ka biya ko da ₦1,000 ba, domin sau ɗaya ake rijistan fara wannan kasuwancin. Sannan bayan abubuwan da MEP zai koya mana da na faɗo a baya, ni kaina a karan kaina zan baka kyauta na mentorship da guidance. Zan koya ma yanda nake making aƙalla 500,000 to 1 million in less than one month to 2 months. Yes, sannan zan koya ma digital entrepreneurship wanda zai baka damar converting existing business naka into digital marketing. Sannan akwai kyauta da zan baka na audio gift ɗina, wanda bayan an gama koya ma wannan kasuwancin, in dai har zaka saurare shi kai aiki da shi, zaka dinga making aƙalla ₦30,000 zuwa 50,000 duk sati. So maganar cewa wai ka fara ka biya 15,000 ka maida kuɗinka, an wuce wannan magana. Magana ake ta ya za a yi ka dinga making aƙalla ₦50,000 zuwa 100,000 duk sati ta hanyar amfani da wannan wayar taka da kake sauraro na baki ɗaya. So wannan shine tsarin da aka ɗora na Halal Online Business. So mutane 10 da suka san da cewa sun shirya fara wannan kasuwancin za su tura min saƙo cewa na shirya farawa, da haɗe da sunansu da email address ɗinsu, ko kuma ka ce min "I'm ready". Yes, wannan group ɗin namu na Halal Online Business wanda ni ne admin, wanda nake turo saƙo a daidai wannan lokacin, za ka je kai replying ka ce "Hello map admin", sorry, za ka je ka ce na shirya farawa, ka tura min sunanka da email address, za a ma register baki ɗaya. Wanda kuma za ka biya ₦15,000 zuwa ɗaya daga cikin wa'innan account ɗin, wannan Opay ɗin, wannan Polaris ɗin ko PalmPay ɗin, dukkan wanda ka tura a ciki na Suleiman Ibrahim ne, wanda za a ma register. Sannan ko da kai kaɗai ne ka biya wannan kuɗin a cikin wannan ajin, yanzu za ka fara wannan kasuwancin. So ba a cewa wai sai mutum 10 sun cika za a fara, a'a, kana biyan kuɗi za a ma register, za ka fara kasuwancin. Wanda kuma na san mutum 10 za a ɗauka, saboda ni ina ɗaukan mutanen da na san cewa zan tsaya in nuna musu, zan tsaya in koya musu. Ba zan ce zan ɗau mutum 50 ko 100 ba. In na ce zan ɗauka, ku nawa ne a ajin? Kuna da yawa, ɗaruruwa ne. But amma I only take people wanda na san cewa duk akwai abin da ke faruwa shine ba ka taɓa taimakon mutum ka samu nasarar taimakon sa sai shi a karan kansa yana da niyyar taimakon kansa. Yanzu dukkan abin da na koya ma, na nuna ma akan wannan kasuwancin, idan baka yi niyyar taimakon kanka ba, fine, saboda ba za ka biya ₦15,000 ba. Amma wanda ya biya 15,000 shi yake da hali, shi yake da niyyar taimakon kansa. So yana da niyyar, kana ina so in taimake ka, kai ma kana so ka taimaki kanka, it should be very easy for me to help you. So wanda ya biya ₦15,000 ɗin nan zai tura min payment slip ɗin shi ta WhatsApp yanzu, sannan za a ma congratulation. Sannan dukkan wanda ya biya kuɗi sai an sa receipt ɗinsa da sunansa a cikin group domin tabbatar da cewa yes, kai ka yi register. ‘Yan Halal Online Business su tabbatar da cewa kai ko ke ka biya ₦15,000 zuwa Suleiman Ibrahim domin a koya ma Halal Online Business. Wanda bayan ka tura min wannan kuɗin, za ka tura sunanka da email address, sannan ni kuma Suleiman Ibrahim zan ma register. Idan sunanka Yasir Abubakar, za a tura ma saƙo ta email ɗinka: "Hello Yasir Abubakar, thank you for your purchase, ka fara Halal Online Business, danna na wannan link ɗin domin farawa." Simple. Idan sunanka Naja'atu, za ki ga sunanki ya zo da Naja. Idan sunanka Muhammad, duk wanda ya biya 15,000 ɗin nan zuwa account ɗina, za a mai register da Selar na fara wannan kasuwancin kai tsaye. Wanda su kansu Selar za su tura ma receipt shaidar cewa kuɗin da ka tura zuwa account ɗin Suleiman Ibrahim an ma register da shi na fara wannan kasuwancin. So ba kasuwanci ba ne wanda za a ce mutum ya biya kuɗi a yi blocking, a'a, kasuwanci ne wanda strictly na Halal Online Business.
Abin da yasa muke karɓa mu ma mutum rijista shine wani zai je gurin rijista ya je yayi mistake na one email, one spelling a email address ɗinka. Idan kai one spelling a email address ɗinka, ba za ka yi receiving wannan saƙon ba, a register ɗinka is wasted. Amma idan mu muka ma rijista, ka tura kuɗi zuwa Suleiman Ibrahim, ko da an yi mistake a email ɗinka, muna da daman da za mu gaya wa seller mun wa wane rijista a lokaci kaza, email ɗinsa akwai matsala, don haka a canza mai, kuma za a canza. So wannan shine gudun kada mutum ya zo ya ƙuƙuta ya biya kuɗi, sannan kuma ya zo ya asara. Shi yasa ake biya zuwa account ɗina, ni kuma zan ma rijista, sannan za a tura ma saƙo ta wannan email ɗin. Sannan idan baka ga saƙon ba, za a duba a ƙara gyara ma, a yi rectifying. So wannan shine. Kuma kamar yadda na faɗa, mutum 10 kaɗai za a ɗauka a musu rijistan fara wannan kasuwancin baki ɗaya, saboda wa'innan mutane 10 su ne nake da cewa ina da lokaci zan tsaya na musu, na tabbatar da cewa sun fara samun kuɗi a daidai wannan lokacin baki ɗaya. Wannan shine abin da na faɗa daidai wannan lokacin. Sannan ba wai abu ba ne wai wanda zan ce mutane 10 da suka jima suna biyan kuɗi ko suna yin kasuwancin ba sa samun kuɗi. Ga Umar ya samu ₦310,000, ga Shamsu ya samu ₦290,000, wanda Shamsu I think mutumin meye wannan garin gurin Kano in zaka je Haɗeja, hanyar Gezawa, ɗan wannan gurin, yake ce min, "Malam Ibrahim, ina so na yi kasuwancin online, amma ni mutumin karkara ne." A wannan lokacin kafin ya fara. Sai na ce, sai na yi dariya, na ce ai shi kasuwancin online ba ruwan shi da cewa wai kai ɗan cikin birni ne, maybe cikin birni ko Dala ko Abuja ko Kaduna ko wani guri, ba ruwan shi. Da Hausa za a koya ma, da wayarka za ka dinga yi. So dukkan abin da aka koya ma, in kai aiki da shi za ka samu kuɗi. Sannan ba wai an ce mutanen ƙauyenku za ka dinga saida mawa ba ko ƙawayenka. No, akwai customers wanda za a koya ma yadda za ka dinga nemo su, sannan za su dinga siyan kayayyakin da kake saidawa. Ga Umar ya yi making sales 102, Shamsu ya yi sales 87, ga Abdullahi ya yi sales guda 40 wanda an biya shi ₦125,000, ga Hafsat. So duk gashi nan ɗalibanmu suna yi wanda suka fara wannan kasuwancin, kuma alhamdulillah suna samu har suna ƙara gode mana, alhamdulillah. Saboda abin da ke faruwa shine ba wai kai a karan kaina a ce ni kaɗai Suleiman Ibrahim na iya ba, a'a, shin mutum nawa na taɓa koya mawa? Shin waɗanda na koya mawa, shin mutum nawa ne suke samun kuɗi a cikin kasuwancin? So wannan shine, shi yasa na ce zan ɗau mutum 10 wanda na san da cewa zan nuna musu, zan koya musu, zan jajirce a kansu baki ɗaya. Wannan shine abin da na faɗa. Sannan kuma mun jima muna yin wannan kasuwancin shekara da shekaru, wanda ga groups ɗinmu nan wanda muke da shi, wanda a kowane lokaci idan akwai abin da baka, wannan group ɗin fa sai wanda ya rijista. Idan kun duba za ku ga cewa ba wai Halal Online Business ba ne, meye sunan shi? MAP Support Group. Wato wannan kuɗin da ka biya na Maestro Affiliate Program ma, wannan group ɗin duk wanda ka gani a nan sai da ya biya wannan kuɗin. Kuma da yawansu sun biya ₦30,000 ne domin farawa. Amma a nan na ce zan ɗau mutum 10 su biya ₦15,000 domin farawa. So idan ka shirya, za ka tura min sunanka da email address, ka biya 15,000 ɗinka a ma rijista ka fara. Kuma daga wannan biyan kuɗin ba za ka ƙara biyan wani kuɗi ba. Ga ɗalibanmu, ga WhatsApp groups ɗinmu na ɗalibai wanda suka yi rijista, sannan ga support group ɗinmu nan, community ɗinmu na Telegram. Duka a duk lokacin akwai ma'aikata wanda jira suke ka tambaye su, ka faɗi abin da cewa baka gane ba, a ƙara fahimtar da kai a wannan kasuwanci. To wannan shine. Ko wannan channel ɗin da kake kallo na YouTube, aƙalla idan ka duba za ka ga cewa sama da mutum 9,000 ne suke subscribing ɗina. So imagine. Abin da yasa ni duk abin da nake ba na zuwa in ce wai zan yi class a WhatsApp group na ta turo wani audio, wasu rubutu. A shekara da shekaru mun wuce wannan level ɗin. Shekara nawa muna aiki da YouTube suna biyan mu dollars. So dole muna so ya zamanto cewa ni abin da zan koya ma, ina so ka zo ka ga cewa yes, abin da nake koya ma, shin za ka iya? Za ka iya, saboda ni ne zan koya ma, sannan da Hausa zan koya ma, sannan idan baka iya ba za a ƙara fahimtar da kai. So mutum 10 kaɗai za mu ɗauka su biya ₦15,000 domin fara wannan kasuwanci. Za ka tura min sunanka da email address ɗinka, ka biya ₦15,000 zuwa ɗaya daga cikin wannan account ɗin da sunanka da email address, sannan za a tura ma a ma rijista yanzu. Kana biyan kuɗi za ka fara zuwa email address ɗinka, ka fara baki ɗaya kai tsaye a daidai wannan lokacin. Al'umma, ina muku fatan alkhairi. Ina so ka tunani a karan kanka. Kamar yadda na faɗa ma, rayuwa daidai da zamani. Abin da za ka dinga dubawa a nan yanzu shine, shin buƙatunka na kuɗi sun fi ƙarfin samunka? Idan buƙatunka sun fi ƙarfin samunka, so lallai kana buƙatar ya zamanto cewa ka yi aiki akan hanyoyin samun kuɗinka, domin su ne za su taimake ka gurin samun kuɗi da samun riba da kuma samun sauƙin rayuwa. Al'umma, wannan shine abubuwan da ake domin kullum fa yau da kullum ƙara yawa take. Kai ma wanda ke hidima da kai ƙara gajiya yake da kai ko da bai gaya ma ba.
Sannan ko da za a ɗau kuɗi a dinga baka, ba za su taɓa biya ma buƙata kamar yadda kai kake son kuɗinka ba, domin su kuɗinka jiran umarninka kawai suke, su aiwatar da abin da kai ko ke ka sa su. Wannan shi ne. Al'umma, ina muku fatan alkhairi. Ni sunana Suleiman Ibrahim, kuma mutum 10 kaɗai zan ɗauka na koya musu halal online business domin samun kuɗi a wannan lokacin. So wanda ya shirya farawa zai tura min sunansa da email address, zai biya ₦15,000, za a ma rijista ka fara samun kuɗi a daidai wannan lokacin. Ina muku fatan alkhairi. Ina so na ganka, na ganki a cikin ajin ɗalibai na waɗanda suka yi rijistar farawa. Sai ka koma WhatsApp group ɗinmu, ka ɗau number na na admin, ka ce na shirya farawa, ka tura min haɗe da sunanka da email address, za a ma rijista baki ɗaya. Sannan wanda bai da email address, I think za a iya buɗe mai email address for free, kyauta ne. Wannan ina muku fatan alkhairi, sai na gan ku. Kuma mutum 10 kaɗai za mu ɗauka mu bawa dama su fara wannan kasuwancin na halal online business. A kullum ina faɗa, an riga da an wuce lokacin da kai ko ke ko wani zai ce ma ba a samun kuɗi online. That's the reality. Saboda irin ci gaban da ake da shi na technology. Wannan shi ne. So ina muku fatan alkhairi. Ya kamata kai ma ko ke ma ka daina ɓata lokacinka, datarka da kuɗinka ba tare da samun komai ba, ka mai da hankali gurin samun kuɗi da wayar hannunka. Sunana Suleiman Ibrahim from Halal Online Business.